Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Allah bai halicci wani ɗan adam a duniya da ke da daraja irin ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Shine khairu khalqin nas, shine sayyidul anbiya'i wal mursalin, hatta annabawa shi yake jagorantar su, har da babansa Ibrahim alaihi salam, Annabi Muhammad jagoransa ne. A wannan Litinin Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma a ranar Litinin Allah ya kaddara aka haife shi, a ranar ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duka wannan ya tabbata a tarihi, kuma a magana mafi inganci a cikin Rabi'ul Awwal ya rasu. A wata ta nawa a hijira? A wata ta uku a hijira. Amma ranar cewa menene hakikanin date ɗin, wannan bai tabbata a cikin nassi ingantacce ba. Ya tabbata ran Litinin, malamai mafiya yawa sun tafi akan Rabi'ul Awwal ne, amma ranar kaza ga wata, wannan duk maganganun da aka ba su da wani isnadi wanda yake ingantacce. Wallahu ta'ala a'lam. A lokacin da zai rasu, sahabbai suka ce yana sake wannan labule din, sai muka ji ana idar da sallah yana cewa: "Allahumma ar-rafiq al-a'la, Allahumma ar-rafiq al-a'la." Wato yana roƙon Allah ta'ala ya haɗa shi da wannan runduna mai albarka, su ne annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Ita ce addu'ar da yake ya Allah ta'ala ya haɗa shi da su. A lokacin da zai rasu, ya tabbata a sunna cewa an ba shi zaɓi, komawa zuwa ga Allah ko tabbata a duniya. Ya ce yana so ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mai saƙon da aka iso shi turo shi da shi ya kammala, babu wani abun da ya saura na saƙo da bai zo ya yi ba, tunda ya kammala mission ɗinsa, ya isar da amanar da Allah ya bashi, yana sha'awar ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a lokacin da yake cikin jinya, yana daga cikin nasihar da ya ta yi wa sahabbai a ƙarshe daidai rasuwarsa, ya ce musu: "As-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum, as-sala, as-sala, wattaqullaha fi ma malakat aymanukum." Har a ran da zai rasu a ranar Litinin, kalmomin ƙarshen sai ce: "Ku kiyaye sallah fa, ku kiyaye sallah fa, sannan ku ji tsoron Allah, ku kiyaye amanar abin da Allah ya baku, ku kula da su, shine mata da 'ya'ya. Ku kiyaye wannan amanar da Allah ya baku, ku kiyaye ta fa, amanar aure da amanar haihuwa, ku kiyaye ta." A haka wani ya zo ya ce maka wai musulunci bai kare 'yancin mace ba. Waɗanda suka ɗauki matan kaman karnuka, wai su za su gaya musulunci wannan saboda renin wayo.
Kafirai. Amma lokacin da aka cutar da musulmai fa, ba za ka taba jin wannan ba. Yanzu duk wa'innan da suke ta hayaniyan nan, wallahi ina rantse maka da Allah, wallahi dukkan wanda suka yi wannan Allah wadai din, idan da a ce ba a kashe ta ba, kama ta aka yi ana so za a yi mata wa, kama ta aka yi aka kai ta kawai kotu, ba za ka ji maganarsu ba. Ba za ka taba ji ba. Wannan magana ce a ajiye ki. In kuma ka ce a'a, yanayi aka yi na san haka, sai mu ce wanda aka yi a baya ka ji muryarsu? Ka gane ko? Wanda aka yi a baya ka ji muryarsu? Ashe kaga damuwarsu akan kafirai ne. Yasa zaka ji Allah ya tashi magana akan su ya ce kafirai ƴan uwansu, kafirai ƴan uwansu. To idan muka duba anan, ashe damuwarsu ya za a kashe wacce kawai ta zagi manzo Allah. A ƙasar nan akwai wanda ya ce kawai dan an zagi manzo Allah za a yi kaza. Lokacin da aka zagi manzo Allah a ƙasar nan, akwai sanda wani ya taɓa faɗin haka cikin musulmai, kuma babban mutum ne a ƙasa, kuma har yanzu yana raye, kuma yana daga cikin wanda suka yi magana suka ce Allah wadai. Akwai sanda aka taɓa samun kes irin wannan, ya ce kawai dan an taɓa wani mutum mai manzo Allah. Kun san me ya ja wannan musiba? Dole mu gyara.
Dole mu gyara. Kun san me yasa? Inda illar take da yawa, kamar yadda Allah ne ya ce am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ko dai abin da yasa suke yin watsi da lamarin annabi, ko dai ba su san manzon Allah ba ne. To mun fi kyautata zaton akwai alamu na rashin sanin waye annabi. Ko kuwa ko ba ku gane haka ba? Ba su san annabi ba ne. Musulmai yau kusan da yawa ba su san waye manzo Allah ba. Shi yasa wasu a yau da boko ya musu yawa sai ya haɗu da rashin sanin waye annabi. Da haka an taba annabi sai ga to me a ciki? Ai ordinary person ne irin su. Tunaninsa kenan. Da yawan su wallahi tunaninsa kenan. Ai mutum ne kawai irin limamin unguwarmu. Ai ba wani mutum ba ne, ba wani abu ba ne. Wani ma sai ce haka balarabe ne ai. Ai ba wani abu ba ne. Ba su san shi ba. Wasu ba su san shi ba. Ai idan ai abin da ya haɗu akan hakan akwai jahilcin waye annabi. Amma yanzu mu da muke karanta tarihin annabi mun san annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon abin da muka sani. Ai muna jin zafi saboda mun san waye annabi. To kaga yanzu me ya rage mana? To ya rage ga yanzu ya kamata a cika duniya da yawan faɗin waye annabi da tarihinsa gaba ɗaya. Kamata yayi a buga littafai, ya zama littafan annabi sallallahu alaihi tarihin annabi ya fi kowane littafi arha a duniya, ya fi kowane littafi yaɗuwa a duniya. Ba ga abin da su kiristocin suke yi? Me suke yi? Bible suke bugawa, New Testament da Old Testament. Su bugo shi da yawa, ko in sun ganka hanya sai su ce gashi, su zo baki masallaci su baka, waye waye su baka, su ta raba muku, suna raba muku kyauta. A secondary school in ka je ma dole ne baka amsa, dole ne ma a baka, ko yaro zai da maka da gida ce gashi an bashi ya je karanta. Idan su za su iya haka, dan me mu ma ba za mu yi summarizing na tarihin manzo Allah ba? Akalla a buga shi kawai a yada, a ta raba musulmai da kafirai duka, kowa ya karɓa. Ka ce gashi, inda tambaya ka bugo mun waya. Ta yadda musulmanmu a Turai suka waye, suka fi mu wayewa kenan. Za ka ga yanzu a Turai za ka ga musulmai sun bugo littafai da yawa game da addinin musulunci, sai su zo su baza shi, sai su ce "Not for sale." Su baza su ce "Not for sale." Kowa ya zo za ga koyan kafiran nan su zo sai ga kowa sai ya ɗauka sai wuce, kowa sai ya ɗauka sai wuce, zai je karanta ya san waye manzo Allah. A bugo su da Turanci da Hausa, ku buga ku yada shi arewacin Najeriya, ku buga shi da Hausa ku raba musu. Gashi saboda maganin ka san waye annabi, maganin gobe kar ka zo ka ɓace shi baka san wa ka ɓata ba. Ko har kullum abin da nake bari shine, ai ita abin da ta yi jarumta ne a wajen wa, a wajen su, ko ba haka ba ne? In dai za ta iya yin jarumta kuma ta san cewa eh za ta iya rasa ranta nan, ba za ta ce ba ta san haka ba. Za ta iya za ta ce eh zai iya yiwa ta rasa ranta nan, ta yi jarumta ta zaga. Kai ne kuma ba za ka iya jarumta ba don ka ba da kariya. Allah ya kiyaye. Wato shi wannan zamanin ko kullum in wannan abin ya faru a duniya sai ya riƙa jin cewa to ni kaddara ne ma Allah ya sa ni aka maye ni a wannan zamanin. Duk wanda yake da imani da kishin annabi yana wannan zamanin, yana rayuwa a irin wannan society din, kaddara ce. Sai ka ji rayuwar din ta ishe ka, to me daɗi abin, me abin daɗi malam? Wallahi tun shekaran jiya, tun ba Alhamis ba, tun shekaran jiya wallahi da kullun da kunci nake kwana a raina, duk da abin ya faru, amma kullun mun markaran zan ɗauko waya bayan tana me yake faruwa kuma. Kullun da kunci nake kwana, abin ya dame ni. Abinci ma na ce sai ji gaba ɗaya bai shiga sosai. To yaya? Saboda kana shiga sai ka ƙara ganin wani bacin ran, wani musulmin ya zo yana cewa ba dace ba, bai dace ba. Daɗin abin da duk za mu je mu ɗungo mu haɗa a gaban wa? Allah. Nan ne ƙarshen kes yake. Kai ne ƙarshen kes yake. Inna rabbaka labil mirsad. Duk a gama, kai da kace Allah wadai, zaka je ka maimaita a gaban Allah. Ka ce Allah wadai, zaka maimaita. Kuma ko ka goge, wallahi bai goge a gaban mala'iku ba, sun rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa me ladayhi raqibun atid. Wallahi mala'iku suna nan sun rubuta. Da haka daɗin dai abin kenan, duk za mu mutu. Da ni da kai da waye kaf za mu ɗunguma gaban Allah, kowa zai gaya ma Allah dalilinsa.
Mu za mu gaya ma Allah dalilin supporting ɗin wanda suka kashe ta. Kai kuma ka gaya ma Allah dalilin cewa alkai Allah.